بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mu ini 22 ga wata na shidda na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga wata na farko, miladiya Isa ɗan Maryam 2023 da huɗu. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 51. Darasi na 51. Kuma za mu tashi kan kitabul jihadi. Kitabul jihadi. Mun san ma'anar jihadi. Jihadi ɓangaren Larabci, abin da ake kira jihadi, abin da za ka yi wahala ka sha wuya, ka yi iya ƙoƙari ka sha wuya, aikin da za ka shan matsananciyar wuya a kai. Amma ɓangaren shari'a shine jihadin da za a yi ga kahirai, a yaƙe su domin ɗaukaka addini na Musulunci, wanda Allah ya yi umarni a yi, sunna Annabi ma ta karantar da a yi jihadi. Ha Allah yana mamaki waɗanda an ce su hita ba su hita. Ha Allah yana mamaki waɗanda an ce su hita jihadi suna kasalancewa a cikin ƙasa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Me ya same ku, in ji Allah, idan an ka ce ku hita a cikin ƙasa, ku hita zuwa ga jihadi, thaqaltum ila al-ardi, sai kuna kasalancewa a cikin ƙasa, ba ku son hita. Kun ga ashe hita jihadi Allah ya umarni, ko ba haka ba? Sunna Annabi, Annabi ya ce fa idza stunfirtum fanfiru. Idan aka nemi ku hita, ku yi mi? Ku hita. To ala ayyati halin, jihadi Allah ya wajabta shi, Annabi kuma ya bayyana shi ga al'umma. To abin da za mu gani karatu yau, falalar jihadi da kuma abin da ya shahi jihadi. Na'am, Mala ya ce an Abdullahi bin Abi Aufa, an karbo daga Abdullahi ɗan Abi Aufa, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi ba'da ayyamihi, a cikin sashukan ininsa, a cikin sashe daga cikin inukansa, allati laqiya fiha al'aduwa, cikin inukansa wanda yake haɗuwa da makiya, ma'ana cikin sashe daga cikin inukan jihadi yake nuhi, wanda su wannan inuka su ne wanda Annabi yake haɗuwa da makiya, ko ba haka ba? To ya kasance daga cikin sashukan ina Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake haɗuwa da makiya, in tazara, Annabi yayi dako, ma'ana yayi jira, an zo zuwa a gwabza ga makiya, To sai annabi ya ɗan dakanta, an ka ɗan jinkirta yaƙin zuwa wani ɗan lokaci saboda hikima da kuma dalilai masu yawa. To intazara, annabi ya ɗan jinkirta, hatta idza malat shamsu, sai lokacin da rana ta karkata. Lokacin da rana ta karkata, kaga bayan ayi sallah hankali ya koma ɓangare guda kenan. Hankali ya koma ɓangare yaƙi tunda an riga yi mi ayi sallah. Qama fihim, annabi ya tsayo cikin sahabbai baya ayi sallah, ga annabi zai khutuba domin ya shajja'a wannan mayaka. Faqala, annabi ya ce musu: ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'aduwi, kar ku nemi, kar ku guraci ku ta ƙaunar haɗuwa ga maƙiya. Shi maƙiyi ba a fata haɗuwa da shi, ka ce Allah ya gama da maƙiyina, maƙiya Allah shi haɗa ni da su. Shi maƙiyi ba a roƙon Allah ya haɗa ka da su, sai dai Allah shi raba ka da su, ya katangance ka da su, ya sha makance ka da su. Yalla mun fahimta. Saboda maƙiyi ko ƙarami ne bala'i ne. Yanzu ko ɗan sabro guda an ka baka da shi maƙiyin ka kake gani, ɗan tuma da gayya a barka da shi bala'i ne ko ka gani, balantana ku nama. Maƙi ba a haɗuwa, ba a fata haɗuwa da shi. To shine annabi ya ce la tatamannau liqa al'adu, ku bar gurata haɗuwa ga da maƙiya, ku ce Allah ya haɗa mu da su gobe ai yaƙi. Eh, annabi ya ce was'alullaha al'afiya, kaga ku roki Allah lahiya, ku roki Allah ya ba ku aminci, ya ba ku lahiya daga maƙiya, ya kare ku daga sharrin maƙiya kenan. Lahiya da aminci su ake roƙo ga Allah. Amma annabi ya ce fa idza laqitumuhum, har idan kun ka haɗu da su, ba makawa an haɗu, to ya za ku yi? Gudu za ku yi? Annabi ya ce a fasbiru, nan sai ku yi hankuri, ku dage, ku yaƙe su. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In radadi kuke jin tsoro, su ma suna jin radadi, ƴan mutane ne. To ƙara da ƙaro ku wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna ƙauna ga Allah abin da ba su ƙauna, aljanna kuke so. To da haka nan ku dage, fasbiru, ku yi hankuri. Annabi ya ce wa alamu, ku sani, annal jannata, ita aljanna ana samun ta ne tahta zilali suyufi, ƙasan inuwar takubba. Aljanna na ake samun ta ƙasan inuwar takubba, ma'ana kenan sai ai yaƙi, sai ai jihadi ake samun ta. Kamar mu yanzu sai a karanta da kai lalle aljanna ba a samu ta haka nan kawai, sai an tashi ayi ibada, sai an sha wuya ko, saboda ibada sai ayi hankuri, daɗi da ciyo dole sai an yi hankuri. A me jan jiki bai samu aljanna. Kai dai ga kanan zaune baka moci, kawai ga kanan dai ci tuwonka haye gado, Allah ya samu aljanna, amin. Babu ƙoƙari cikin addini, babu komi, ba a taba ganin ka ba addini gudunmuwa ba, kai dai ga kanan dai, dole sai an wahala. Yalla mun fahimta. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, baya annabi ya shajja'a su, ya karantar da su haka. Kun ga me yake annabi yake nuke na su yi mi su kan makansu. Baya annabi ya faɗi wannan, sai kuma ya ce Allahumma munzilal kitaba, ya Allah wanda ya saukar da littafi, wa mujriyas sahaba, ya Allah wanda yake gudanar da giragizai, ya Allah mai gudanar da giragizai, wa hazimal ahzaba, ya Allah wanda yake wace ƙungiyar kahirrai, ya Allah wanda yake wace rundunar kahirrai, ihzimhu, Allah watsan mu su, karya mu su, wansurna alaihim, ka ba mu cin nasara akan su. Kun ga annabi ya tawassuli, ya roki Allah nami Allah ya ba su cin nasara. Wanda wannan kaga idan aka yi ta jihadi haka annabi yake faɗi wannan azkar da ire-iren su, saboda mai a samu cin nasara, kuma domin a yi tawassuli, a roƙi Allah da sunayensa, a ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Kaga duk ƙarhinsu, duk makamansu ba su yi alfariya ba ko ba su yi dogaro da ƙarhinsu ba da makamansu, a'a, roƙon Allah ake yi. Bayan an roƙi Allah sai a tsaya a dage. Allah ka sa mu gane. Hadisi na biyu a cikin wannan babi, Amma kuma hadisi na 400 ba ɗaya a cikin littafin. Yace an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi, ribati dako, tsare iyaka, tsaron musulmi, Annabi ya ce na ini ɗaya a cikin hayyar Allah, khairun min ad-dunya, shi yayi alkhairi he da abaka duniya wa ma alaiha, da abin da yake akanta. Dan ce ribati shine tsaro wanda mutum za shi yi, ko tsaro wanda za a yi wurin da ake ganin wannan wuri tsakanin musulmi da kafirai, tsakanin musulmi da makiya suna iya su kawo hari, to sai a sanya mutane su tsare wannan wuri, shi ake kira ribati. Kama shojawanmu da sarwa masu tuni wanda a tsare da iyakokin ƙasa, saboda mi? Saboda gudun 'yan ta'adda. To duk masu tsaron ƙasa, masu tsaron al'ummarsu, to wannan shi ake kira ribaɗi. To ribaɗin nan da mutum za shi yi ini ɗaya, ladaka wurin Allah ya yi duniya da abin da ke cikinta. Wani wuri Annabi ce ribaɗi, wannan dako, tsare iyaka da mutum za shi yi, tsare al'ummar musulmi da za shi yi na ini ɗaya, ya yi falala a wurin Allah fiye da mutunan da ya yi wata guda yana azumi, kuma ga ƙiyamu lail ga komi. Ribaɗi. To shi kaga inda gar sojawanmu da sarwa wanda ke sare tuni sun san muhimmanci wannan, da sun ƙara riƙe aikin su da muhimmanci. Amma za ga mutane suna tsare da iyaka, amma kuma sun samu dama ta sakewa, sun samu dama ta saɓon Allah. Har a kashe mutum cikin sabon Allah bai falga ba. Ashe duk wanda Allah ya kaddara ma wannan ayyuka na tsaron iyaka, su san da aiki ne mai muhimmanci suke yi, su kiyaye, su kiyaye. To shine Annabi ya ce ribati a cikin hayya Allah na ini ɗaya shine ya alkhairi he da duniya da abin da ke ciki. Annabi ya ce wa mawdi'i sauɗin, wuri daidai kwatankwacin na as-sauɗi na bulala, ahadikum, na ɗayanku, fil janna, cikin aljanna, ma'ana a cikin aljannarka, aljanna da Allah zai baka kai mai jihadi, wurin da tazara wadda bulala take iya daidai kwatankwacin bulala, misali kamar kenan a ce dan wanda a dan zana wuri haka a cikin faɗin aljannarka, to wannan dan wuri daidai misalin bulala na cikin aljanna ɗayanku, Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma alaiha, yayi alkhairi he da duniya da abin da ke akanta. Masu jihadi, masu ƙoƙari domin su ga su yada addinin Allah. Shi yasa kullum muke karantar da ku an kai irin wannan hadisai, duk masu karantar da al'umma, masu ɗaukar wa'azukan nan da ake ɗauka a yaɗa ma al'umma, masu shirya wurin wa'azi, Allah ba aikin banza ne ba. Masu wanda an kai karatu su tai su kai domin ƴan uwansu musulmi su saurara, wallahi jihadi ne duka. Yanzu babban jihadi muke nan a isar da saƙo zuwa ga al'umma wanda ba su addini su sani. Wallahi wannan ayyuka da ake yi, mu ta roƙon Allah mu dage mu yi ta yi, karantar da al'umma, a yi karatu a yaɗa shi zuwa ga al'umma, wallahi wannan jihadi ne babba. Ka yi sanadin wasu su shi magana Ubangiji, ka yi sanadin wasu su fahimci addini, kai wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Diba falalan masu jihadi. Yasa kowane zamani yana zauwa da ci gaba. Yanzu kun ga wannan zamani da muke an samu ci gaba fiye da na da. Kun ga da irin karatukan da ake yi baki wanda sun ka hallara ne, ko abubuwan ɗoka babu, ko ba haka ba. An ga samu ci gaba ana yin ɗaukar zare na kasat, kuma an ka samu wani ƙarin ci gaba an samu sede, an samu ci gaba yanzu ga gashi ana karatu ne, yanzu karatun da ake direct yadda kuke kallo na haka duniya take kallo. Wannan ci gaba ne. To masu yada wannan da'awa ya kake tunanin tsoron Ubangiji? Masu bibiya suna saurari ya kake tunani? Saboda ci gaba ne wanda wasu ke amfani da shi suke yada ɓanna. To sai ga kuka kuna amfani da shi don ku tallata addini.
Sako ya zo ma, an turo maka wa'azi, sai ka tura mu wani shi ma ya fa'idantu. Wannan babban alkhairi ne. To kun ga falalan masu jihadi, masu ƙoƙari cikin addinin Allah. Allah ka sa domin ka muke yi. To shine annabi ke karantar da mu wa mawdu'i sawti ahadikum fil janna, wuri daidai kwatankwacin bulala na ɗayanku a cikin aljanna, khairun min ad-dunya wa ma alaiha, shi yayi alkhairi he da duniya da abin da ke cikin ta. Annabi ya ce war rawhatu yaruhuha al-abdu fi sabilillah, mareta mareta wadda mutum zai yi a cikin hayya Allah, wal ghadwa, ko sammako wanda za shi a cikin hayya Allah, khairun min ad-dunya wa ma fiha, shine ya alkhairi he da duniya da abin da ke ciki. Ya an ce ar-rauha, kama lokacin da rana ta karkata zuwa marece, shine rauha. Ya an ce gadwa, kama farkon ini, lokacin da alfijir yake hitowa, lokacin da sahiya take yi kaki rana ta karkata, awa nawa. To wai ana nufin annabi na karantar da mu cewa duk wanda a cikin ini, kun ga duka cikin wannan duka cikin ini ne, da rauha da gadwa duka cikin ini guda ne, ko ba haka ba? Shi yasa ɗan mutum ya tayi da marece, ya tayi wannan lokaci a ce raha. In mutum ya yi sabko ya ce mi gada. To duk wanda ya sammako ko yan mareta a cikin hanyar Allah, cikin yada addinin Allah, to wannan dan lokacin da ya tazarga da ya tayi wajen yada addinin Allah, ya yi duniya da abin da ke cikinta. To ashe masu hita jihadi, masu hita karantar da al'umma, ya kake gani? To kuma kamar karatunmu na Talata, masu taimaka ma masu da'awa, masu shiga suna karantar da al'umma, su ma na da su irin wadda zaɓen masu karantar da al'umma ne. To ashe ga jihadi wanda za mu yi mu taimaka ma kawunanmu, amma ina shi dan bai bari. Masu ilimi sun kasalance wasu, masu wadata su ma sun kasalance wasu. Ana samun masu ƙoƙari cikin masu ilimi da masu ƙoƙari cikin mawadata, amma kaɗan ne ne. Wa qalilun ma hu. Allah ka sa mu cikin ‘yan kaɗan ne. Na'am. Kun ji abin da Malam Abdullahi ya ce. Ya ce waɗanda da an kai bayanin ribaɗi, wanda suke bakin iyaka su ne ake kira masu ribaɗi, ko har wanda a tsare da shugabanni. Ya ce ribaɗi shi ne wurin da mutum zai tsayawa, gashi nan ma ya ce, huwa mulazimatu al-makana allazi bainal muslimina wal kafirin. Sai wanda sun ka lazimci wuri wanda yake iyaka tsakanin musulmi da kahirai, wanda ana jin tsoron kahirai na za su kawo hari zuwa ga musulmi, sai su tsare musulmi, to su ne ake nufi. Mun fahimta, su ne masu ribadi, amma ba wanda zai tsaron shugaba ba ko mai tsaron yalla ka gane. Amma yanzu misali su waɗannan su ma ana iya saya cikin ribadi, amma da sharadi ya zan wanga wanda ake tsare da shi mai karantar da al'umma ne, mai taimakon al'umma ne, ana jin tsoron a kamai hari a kashe shi, sai an suna tsare da shi su waɗannan, to duk yana iya shiga cikin faɗin wannan. Amma babu wannan, ba a shi wannan tsoro. Kuma shi wanda za a tsarewa an taɗo ba wani mutum ba ne ma, ƙaramin mutum ne wurin Allah, wani sakar sakar ne mashayi, wannan yana shi ribadi a daidai a tsare shi a samu kuɗi. Eh, yalla mu fahimta. Amma ka tsare mai addini, mai taimakon addini, wannan in kai kuma saboda jin tsoron fitina, shi ma da aka tsare shi ha saboda jin tsoron fitina ne. Amma irin yadda ake mana yanzu, ai kaga duk bai dace kuma. Kamar yanzu yana wa'azin na dagi to tsare shi na tsare, wannan duka ado ne, duka ya kamata a bar shi. Mun gane ko kana ta aiki suna baya gare suna tsare da kai, to me ka ji ma tsoro, me za a yi maka? Amma ana jin tsoron fitina sun ka tsare ka wannan saboda jin tsoron fitina ne. Yalla mun fahimta, saboda babu inda aka yi ma annabi haka nan, ko a ga malami ya to aiki su tashi gaba ɗaya, annabi ya hana. Mun gani cikin Shama'il Muhammadiyya, Duk malamin da iya taso a tashi tsaye ana gaishe shi, kiyaye. Da an ta tashi kace lahiya ku zo minan. Yalla mun gane. To Allah ya sa mu gane. Na'am, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ai tun sada mun ka karatu hadisan nan kun taba ga agiji ba gare mu. Tunda mun ga mun ce to agiji yau daga yau aiki ya kare. Daman dai kuna kun sakan kun ce ku tsaya ba gare mu, ba mun ce ba. Mun ce to ku bari mun ga hadisi ba ai haka nan. Eh, ba mu so. Inda kamar ana cikin tashin hankali na wannan dan kun tsaya a ce lalura ce. To amma mi aggaran ma balle ga tsaba garan. Na'am. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Daga Abi Hurairah Allah ya kara mai yarda. Daga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qala, Annabi ya ce in tadaballahu, Allah yayi lamuni. Wali Muslim, ruwaya ta Imam Muslim, tadammana Allah, duk dai ma'ana guda ce. Allah yayi lamuni liman kharaja fi sabilihi, da dukkan wanda ya hita a cikin hayyarsa. Allah ya yi lamuni, mun san lamuni. Allah ya ba da garanti, ya amince zai yi ma kaza, ya lamunce maka haka nan za ce. To Allah ya lamunce ga dukkanin wanda ya hita a cikin hayyarsa. La yukhrijuhu, ba hukumi ya fitar da shi ba, illa jihadun, face yin jihadi fi sabili, a cikin hayyata, inji Allah. Wa tasdiqun, da kuma gaskantawa, bi rusuli, da manzannina. Manzannina sun karantar da shi falalai jihadi, ya hita. Fa huwa alayya daminun, Allah ya ce gare ni shi wannan mutum daminun, yana da lamuni. Eh, yana da lamuni. An uda khilahul janna, sai na shiga da shi aljanna. Da Allah duk wani mutum da zai maka lamuni, lamuni ne ya kai da Allah. Haba. Yi Allah ya lamunce maka. Babu shakka, babu tantama. Da an kare. Mutuwa dai ba ka dai mutu ba, da ka mutu shi kenan sai aljanna. Eh, kana raye dai ba za ka shiga aljanna ba. Babu wanda za a cewa daga raye sai aljanna, a ya dan da mutuwa. Eh, sai an mutu a samu aljanna. To kana mutuwa Allah ya lamunce maka aljanna. Allah ka lamunce mana aljanna. Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa muna ciki. Kai. Da kaga bariki. To ya huce bariki in ji kuwa. In ji gwabro. Na'am. Allah ya ce, Au urji'ahu ila maskanihi, ko in mayar da shi zuwa ga masaukin shi, mana gida ne, Allah zai kharaja minhu, wanda ya hita daga gare shi. Mana kenan Allah ya lamuce mishi. Ko ya mutu ya shiga aljanna, ko Allah ya ce na lamunce mai zan mayar da shi gida ne, hitar da yayi, zai komo gida ne zuwa ga iyalinsa salim alim. Allah ya ce kuma, annabi ya ce, na'ilan, a? Eh? Yawa, na'ilan ma nala min ajarihi, tare da cewa kuma na abin da ya riga ya samu min ajarin na lada, au ganima ko ganima, tare da abin da ya samu, kaga ya tafi jihadi ba a kashe shi ba. To Allah ya ce ko in lamunce mai ya komo gidan shi salum alum tare da kuma abin da ya samu na lada ko ganima. Mun gane? Eh, tare da abin da samu na lada ko ganima, lahiya zai komowa. Kenan ɗaya ga cikin biyu sai ayi guda. Ko ya mutu ya shiga aljanna, ko idan bai mutu ba zai komo gidan shi da ganima kuma da lada. Kaga ba a haɗu dai ba, ko ina dai lahiya launa. To kuma wannan shine daman ko ne musulmi idan an haɗu da makiya abin da musulmi suke shira kenan. Ko aljanna ko kuma a komo da ganima da lada. Ba da ta yaƙi a komo zero. Duk wanda ya tayi dan Allah ba zai tayi komo zero ba. Sai wanda za mu gani gaba, wanda daman shi shina yaƙi na saboda a ce shina da ƙarhi, ko yana yaƙi da saboda kare kabila ta yi, ko yana yaƙi saboda riya. Amma duk wanda ya tayi dan Allah ba zai komo zero ba. Iya mutu aljanna, iya komo gida ya komo da lada, kuma an samu ganima kuma ga ƙari. Wali Muslim, ruwaya ta Imam Muslim, masalul mujahidi fi sabilillahi, misalin mujahidi a cikin hayya Allah.
Wane ne mujahidi? Ka san shi? Ha, annabi ya ce, wallahu a'lamu biman jahada fi sabilihi. Allah shine wanda ya san liman jahada fi sabili, eh? To ni bai sa can ba. Na yasa wallahu a'lam biman jahada fi sabilihi. Ku ko janku wallahu a'lamu biman yujahidu fi sabilihi. Duka dai ma'ana guda ce. Da wanda zai yin jihadi da mai yin jihadi a cikin hayyashi. Nan ko da wanda ya jihadi a cikin hayyarsa. Annabi ya ce, ka masali sa'imi, misali ne wurin Allah, ka masali sa'imi, kan misali as-sa'imi mai azumi ne alqa'im mai qiyamul layli. Mai azumi da qiyamul layli. Ga azumi ga qiyamul layli. Wa tawakkala Allahu lil mujahidi. Kuma Allah ya riga ya lamunce dukkanin mai jihadi fi sabilihi a cikin hayyarsa. In tawaffahu, har idan ya karɓi rayuwa ta, Allah ya lamunce mai ayyo da khilahul janna, sai ya shigar da shi aljanna. Allah ya lamunce mai har idan ya mutu, har idan Allah ya karɓi rayuwa ta, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Allah sai ya ma aljanna rahmaka. Annabi ya ce au yurji'ahu saliman, ko Allah ya maikar da shi gida ne saliman lahiya lau, ma ajarin tare da lada, au ganimatin ko ganima. Mun gane, duk dai kamar ma'ana wancan hadisi ne. Na'am. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Qala Aba Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min maklumin, ba wani ma'abucin makami wanda yuklamu za a yi mai makamin nan fi sabilillah cikin hayya Allah. Ba wani ma'abucin makami, mun san makami wanda za a jima. Ba wani ma'abucin makami wanda za a yi mai makami fi sabilillah cikin hayya Allah, illa ja'a, face za ya zo yawmal qiyama, ini na alqiyama. Shi wannan wanda an kama makami, face zai zo ini na alqiyama. Annabi ya ce, wa kalmuhu, wannan makamin nasa, yadmi, yana jini. Kudewa an mutu, mutu ya zan ƙasa, ya rarrage, an jaddada halittar shi, dan Allah ya bambanta ka da shi, ya karantar da cewa da kai da shi matsayinku ba ɗaya ba ne. Inda an kashi mai wurin har ya zan ƙasa ko ba haka ba, yanzu gashi Allah ya raya shi, to zai tashi ne da wannan gyamban nashi, da wannan makamin nasa, kuma ba tare da yana jin ciwo ba, ba ya jin ciwo, kamar alama ce kawai, alama ce wanda za a gano shi menene, mujahidi ne. Annabi ya ce zai tashi alkiyama wa kalmuhu, wannan makamin nasa, yadami, yana jini. Annabi ya ce allaunu launu dam, kama jini, yana kasan jini, kama irin ta jini ce wadda ka sani. Amma war rihu rihul miski, kamshi kamshin turare ne. Yan ce misk, kullum in Qur'ani da sunna na bayanin misk, kar ka siffanta da wannan miski na namu, kamar dai a ce turare. Mun gane ko? Ba wai ayyukan wanda miski na nan ba, eh, turare, turare yana kamshin turare, kun ba irin turaren duniya ba. Ga kamata shi ne, amma kuma kamshi yake cikin al'umma ini na alkiyama. Wannan wai dan a karantar da mu falalarsa ne, dan a karantar da mu falalar masu jihadi ne. Yanda ka sallah da ni mun gani za su tasu da dogon waya, dan a bambanta su da wanda ba su ba, ko ba haka ba? Eh, to ai ko da kuma mutane su ma da yanda suke tashi. Yanzu mutum da adda mace biyu yake karkata wajen guda, yake barin guda kalmu allaka, ba ruwa ne da ita, ya bar ta walakance. To ai annabi ya ce haka zai tashi. Wa alaikum salam. Annabi ya ce haka zai tashi, ɓangare ne guda yana jan ƙasa, ɓangare guda yana jan ƙasa. In ga kun mutu ya tashi da rudumin ciki, yana tashi ciki na jan shi na faɗuwa, ma cin riba ne, ma cin riba ne. In ga mutum yana soka ma kai na yuka, wanda kashe kashe ne da yuka. In ga mutum yana ta haɗi da kinanni, wanda ya sha kinanni sun kamar yawa ne ya mutu. Da dukkan abin da mutum ya mutu shi za a tayar da shi.
Wanda ko ya mutu yana aikin haji, sai ya tashi yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Da ka gani ka sai mutu ne aikin haji. Kaga ko ne an bambanta su. Allahu akbar. In mutu ya mutu yana karatu alqur'ani fa, haka zai mutu yana rera shi. To wanda ya mutu gwabrowa. Yace ana bi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, gadwatun fi sabilillahi, sabko da mutun zashi a cikin hayya Allah. Sabko, wallahi shi yasa kun ga wannan ayyukan Allah ne. Wannan ayyuka na Allah kuke zawwa wajen karatu a koma, wallahi ba aikin banza ba ne. Wallahi ba aikin banza ba ne. Duk lokacin da ka tafi wajen karatu, to kana da matsayi wurin Allah. Annabi ya ce cikin fadama aljanna kake ta tahiya. Kana tahiya cikin fadama aljanna fa. Yanzu ka to da gidan ko da shago gaba sani ba kai cikin fadama aljanna kake tahiya. Kaga an kama da dama ana bis titi ne tul. Ya tul sai aljanna. Allah ka sanya mu da rahmarka. To shi annabi ya ce man abin nan gadwatun fi sabilillah, yin sammako a cikin hayya Allah, aw rawhatun ko yammaci a cikin hayya Allah, annabi ya ce khairun mimma talat alaihi shams, shi yahi alkhairi da abin da rana take hitowa akai. Da Allah yanzu gobe in rana ta hito, tana hitowa ne akan me? Akan duniya. Duniya take haskaka mu. To yan ga ayyukan irin wannan misali, ma'ana yahi abin da rana take haskakawa akai, ma'ana yahi duniya kenan. Mun gane ko? Eh. To shine ya ce khairun mimma talat alaihi shams, yahi alkhairi da abin da rana take hitowa akai, wa gharabat kuma ta faɗo akai, ta hi duniya kenan. Daman rana tana hitowa ne ta haska mu duniya, kuma tana ba da bayyane ta bar duniya cikin duhu. Ma'ana kenan yahi duniya da abin da ke ciki. Wannan akhrajahu Muslim. Wa ana Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ghadwatun fi sabilillahi, yin sammako a cikin hayya Allah, aw rauha ko kuma yammaci, rauhatun kenan, khairun min ad-dunya wa ma fiha, shi ya alkhairi he da duniya da abin da ke ciki. Kaga dai har ana karantar da mu ya shi sake dan kullu abin da ake so gare mu, tahiyyarka da sahe da rana da marece da dare ya zan cikin hayya Allah ne. Kar a same ka kayi sabko ko ka mareta ko ka tayi cikin dare wajen ɓanna. Wannan musiba ce, musiba ce. Ba a son musulmi a same shi cikin ɓanna. Kullum ta ka kai kawanka ya zan cikin alkhairi ne. Allah ka sa kai kawon mu ko da yaushe da cikin alkhairi. Na'am. Yace akhrajahu al-Bukhari. Yace ana bi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ila Hunainin, zuwa ga Hunain. Allahu akbar. Gobe nan da za mu tashi ko cikin tafsirin mata, ko ba gobe na bashi? Ashe gobe Juma'a, na zo gobe Lahadi ce. Na'am. Yace mun tahi tare da annabi zuwa ga Hunain, wa zakara qissatan, sai ya ambaci qissa, qissar tahiyyar su da abin da ya kasance. To ga abin da yake so ya karanta da muhallin shahid. Faqala ya ce, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala qatilan, duk wanda ya kashe abin kisa. Ma'ana da an ce man qatala qatilan, wanda ya kashe abin kisa, ma'ana duk wanda ya kashe kahiri ake ne. Duk wanda ya kashe kahiri, lahu alaihi bayyina, kuma kashe shi da yayi, lahu alaihi yana da akan kashe shi da yayi, yana da albayyana, yana da hujja, yana da shaidu. Shaidu wanda za su tabbatar da wane ne ya kashe shi, shine lahu alaihi bayyana. Yana da shaidu akan kashe shi da yayi, lalle shine ya kashe shi, ga shaidu. Annabi ya ce falahu salabuhu, yana da sulke ne, yana da sulken shi. Kun san yaƙi da ake hita, yaƙi in guji an ce duk wanda kashe kahiri yana da sulke ne, kayan shi na yaƙi. Yanzu kahirai duk tanadin da suke yi saboda yaƙi ne, tanadin da suke yi. Yanzu mutum ya ga dama ya sai tuwahi yaƙi, Masu tsada wanda suna da zinariya da azura ko ina tattare su. Takobin ma na shi haka, shi ma kai ne kuɗi ne, shi ma kai ne arziki ne. Mun fahimta? To sai annabi yana shajja'a su cewa duk wanda ya kashe kahiri yana da sirken shi, inda har ga hujja cewa kaka kashe shi. Mun fahimta? Eh, kaga domin a ƙara shajja'a wannan kuma yana ƙara karantar da mu kumandodi su riƙa karatun jihadin da annabi yayi, domin su ɗauki karatu daga babban kumanda. Kaga yadda annabi yake shajja'a mayaka, mayaka shajja'a su ake, ba ɗauke musu ƙafa, shajja'a su ake yi. Eh, ai mun gani ya ce annabi yana khutba kamar dai mai yin gyargyadi da mayaka. Ashe kaga mayaka ba a ɗauke musu ƙafa ko shajja'a su ake su kan kansu yi ƙoƙari. Eh, domin me? A samu cin nasara a karya makiya. To haka annabi yake karantar da su cewa duk wanda kashe abin kisa, ma'ana wanda kashe maƙiyi kahiri, to yana da sirkinsa. Qala ha thalasan, annabi ya faɗi wannan kalma ranar Hunain har sau uku. Annabi ya ce man qatala qatilan lahu abin nan lahu alaihi bayyinatun falahu salabuhu. Annabi ya maimaita wannan har sau uku. Na'am, ya ce an Salmat bin al-Akwa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Salama ɗan Akwa ya ce, Atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ainun minal mushrikina. Annabi ya zo ma ainun minal mushrikina, ma'ana wani ɗan me sa ido, me ake ce mai ɗan leƙon asiri. Ɗan leƙon asiri, jasus. An ce jasus ai haro da yawa kai larabci na. Ɗan leƙon asiri, ɗan sa ido, agent secret kayan la français. To agent secret, jasus ɗan rahoto, me zuwa shiga cikin halin da kuke zo ya faɗa ma maƙiya. Shi yasa an ka ba suna ayin, aka kenan ɗan sa ido ne. Eh, to annabi ya zo ya tarar da wannan ɗan sa ido, wa huwa fi safarin, annabi yana cikin balaguro. Annabi yana cikin balaguro, kenan an taho a wata hiya, sai annabi ya ga wannan ɗan sa ido. Fajalas kuma ya zamana inda ashabi, wajen sahabba annabi. Ya zamana shi wannan ɗan sa ido fa, ya zamana wajen sahabba annabi. Ya tahaddasa, yana ta zance. A ɗauko wannan hira, ɗauko wannan, su ba su gane shi ba. Ba su gane ashe bugun ciki ne yake yi domin ya samu sirri. Ya samu sirrin musulmi. Kun san ɗan sa ido ya kowa zaƙulowan magana. E duk wata shi yasa in ga mutum ya zo yana yawan zaƙulo abin da ma an kamanta ko kuma yana son labari. To wannan irin mutum a zan kiyaye shi. Son shi ka ɗauki wata magana ta ka shi to shi hudi. Da kaga mutum ya zaka ya kama magana wasu, ai su wani suna nan suna ta kaza, suna ta shirye shirye, ni wallahi mun taɓa ga mutane kamar kaza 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 kaza. Wallahi baro jin daɗi shi na kama rahoto. Kai ma yanzu ka hodi na shi ta shi hodi. Mun fahimta ko? Eh, to idan gashi na ta bayani, ana ta hira, yana ta abin nan. To ashe annabi ya gano shi. Summan fatala sai ta yata. Mana sai ya juya ya tahi. Ya ɗauki rahoto ne ya cika satki ne. Ko haka ba? Ya kama ya tahi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, utlubuhu, kai ina mutum nan, ku tai ku bido shi, duk inda shi ku nemo shi, kuma in kun gane faqtulu, ku kashe shi. Dan saboda dan sa ido ne, ba a bare shi, saboda duk komi naku zai kai makiya ne. Annabi ce ku kama shi ku kashe shi. Yace faqataltuhu ibn Akwa, Salamatu kenan. Salamatu bin Akwa ya ce kai ne kai mai hari na kashe shi. Fatanaffal ko fatanaffalani abin nan salabahu, sai annabi ya mini ƙari, shine tanaffala, annabi ya mini ƙari akan silken shi. Bayan rabon da an gaba kowa, to sai an ka min daɗi, an ce mishi an baka saboda kayi aiki. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, faqala annabi cewa yi man qatala ar-rajula, wane ne kashe wancan mutum dan sa ido wannan kashe shi? Faqalu, sai sahabbai sun ce ibnul Akwa, Salamatu ne ibn Akwa. Kaga ya samu albayyana ko haka ba? Ya samu shaidu masu wanda sun ga shine ne kashe shi. Faqala sai annabi ya ce lahu salabuhu ajma'u, duka silke nai nashi ne gaba ɗai.
In doki ma akwai bisa, in shina sama doki ma ko raƙumi komi a ba Salamata bin al-Akwa. Eh, saboda yayi aiki. Ka gani. Kaga duka wannan hadisi suna karanta da mufallalin jihadi. Yace an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan, annabi ya tura sariya. Ya ce sariya mayaƙan da babu annabi tare su. Sariya a tura wata tawaga da ta yi jihadi. To da annabi ya tura wannan sariya, annabi ya tura su ne ila najadin, zuwa ga najadu. Ya ce fa kharajtu fiha. Abdullah dan Umar ya ce ina cikin su wanda sun kai hita. Ne ina cikin su, ina cikin mayaka kenan. Mun gane ko? Ya ce fa asabna ibilan, wannan yaki da mun tai mun samu raƙumma wa ganaman da kuma ƙananan dabbobi mun same su. Yace ho abin da mun samu babalagat suhumanuna, rabanmu kasanmu ya kasance 12 ba'iran, kowane abin da aka bashi, kowane ya samu raƙumi ɗaiɗai har raƙumi 12, kowane daga cikinsu ya samu raƙumi 11. Yace bayan kuma wannan raƙuma da anka ba mu, wa nafalana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa nafalana Rasulullah sallallahu, kuma sai annabi ya ƙara muna ba'iran ba'iran, ko ne an ƙara mai taguwa taguwa, ko ne an ƙara mai taguwa. Wannan ƙari ne, saboda za mu gani irin wannan sariya idan annabi ya tura yana musu ƙari. Illa mun fahimta. Na'am, ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, har dai ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mai yarda. Abdullahi dan Umar ya ce an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qala, annabi ya ce idza jama'a Allahu azza wa jalla, yayin da Allah ya tara mai girma da rinjaye, yayin da ya tara al'awwali da mutanen harko, wal akhirin da mutanen ƙarshe, ini na alƙiyama, yayin da Allah ya tara bayonsa gaba ɗai. Kun san wannan rana daga cikin sunayenta ana kiranta yawma tubula as-sara'ir, yawma tubula as-sara'ir, ranar tonan asirrai. Allahumma asturna yawma tubula as-sara'ir. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Addu'ar babanmu ce, kakanmu, malaminmu, malam Shehu na Alƙali Musa, Allah ya gafarta mishi, yana yawan yin ta. Allahumma asturna yawma tubula sara'ir. Allah ka suturta mu ranar tonan asirrai. Duk wanda Allah ya suturta, asirin shi ya tuhu, amma duk wanda an tona mai asiri ya shiga uku. Allah ka tuha mana asiri wannan rana. Wanda wasu na nan sun yi son kuma lahira ta duniya, duk yanda za a yi abin da laihin su nan duniya suna so, kuma sun san can akwai shi. Kumiyar duniya wa ne mu kumiyar duniya muke shi ma tsoro kenan, ba ta lahira ba. Allah ka kare mu da kumiyar duniya da ta lahira. To yayin da annabi ya ce Allah ya tara na farko da na ƙarshe, yurfa'u, sai a ɗago, likulli ghadirin, da dukkanin gadirin mayaudari za a ɗago mi liwa'un, tuta. Kun ga nan akwai guruf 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 ta mutane ko? To kowace guruf ai akwai shugaba, ko ba haka ba? Kowace guruf tana da shugaba. To in ka ɗauko ɗaiɗaikun su ma, ko ne da inda ya ƙware, ko ne yana da aikin shi wanda yake yi. To wallahi duk mai aikata bargaza, duk mai aikata laifi, idan bai tuba ba, wannan ini na alƙiyama, annabi ya ce za a ɗaukaka likulli ghadirin, da dukkanin mayaudari za a ɗaga mai liwa'un, tuta. Tuta malam, mun san tuta, drafo. Ko ne mayaudari za a ɗaga drafo ne, a ɗaga drafo sama da suna ne da aiki ne da taɓargaza ta yi. Kuma yan ce drafo na lahira ba irin duniya ba ne. Yanzu duniya, ko nan duniya da muke, da Allah in ƙasa sun kai 1000, ko ce ƙasa ba an san, ko ce ƙasa ba an san abin nan, ko ce ƙasa ba an san drafon kinta ba, da an ɗaga shi an san drafo ne na me, na ƙasa kaza, ko ba haka ba? To nan duniya ho kenan.
To ya ne kake tambaya an ka daga tutan mutum alkiyama? Ita tutan mutum za a daga alkiyama, komi na shiga shi da aiki ne. In zina ce bai tuba ba, daman da an daga rafo ne kowa shiga ni ne. Ku diba wane ne wannan, wane ne su da wa, dama an sani. In hoshe gida ne sun gani mutane, ku diba ya ne kun gani. Yan daga tuta da rafan mutum da taɓargazar da yana, da taɓargazar da yayi, duk taɓargazar da in bai tuba ba, to sai a ɗaga a ce ku diba wane da shi da aiki ne. To shine annabi ya ce yurfa'u, ana ɗaga li kulli ghadirin, da dukkanin ƙone mayaudari, liwa'un, za a ɗaga tuta tai. Fa yuqalu, ga abin da Allah zai ce, fa yuqalu, sai a ce hazihi, wannan abin nan sata cikin abin nan, wannan abu da kuke gani, gadaratu fulani bin fulanin, ita ce yaudara ta wane ɗan wane, ita ce yaudara ta wane ɗan wane wanda yayi. Sai a ɗago shi na gani, kowa na gani, ga uwaye, ga sarkunne, ga abokai, ga kowa. Da Allah ko tona asirin da yake wannan. Shi yasa Allah ke da shi mutum sarair. Shi yasa ƙarƙashin wannan, wallahi duk wanda an ka amince ma ɓangaren jini, ya kiyaye jinin mutane. Duk wanda an ka amince ma da jini, ya kiyaye mutuncin jinin mutane, ya kiyaye jinin mutane. Kada amince mutum shi yaudara. Ba ku gani ba wajen kashe mutane da yawa, sai ga an amince ma wasu na sai ga sun kashe wasu. To ɓangaren shi lalle mutum ya kiyaye amanar da an ka ba, lamuncin da an ka bashi, lamunce mai da an ka bashi amanar jini, lalle ya kiyaye jinin mutane. Haka mutunci, wallahi duk wanda an ka lamince ma, an ka bashi mutunci na al'umma, ya kiyaye mutuncinsu, ya kiyaye mutuncinsu. Da yana daga cikin zub da mutunci a amince maka, wataƙila ba ɗan gida kake ba, wataƙila baƙo kake, ka san kamar famin suwa ne, ana ta mu'amala da kai, amma sai ka ci amana, ka yi zina da ɗayan mutane, ka yi ciki, ka yi kaza, ai wannan zuba da mutunci ne, ko ba haka ba? To duk wanda an ka amince ma da mutunci, wallahi ya kiyaye mutuncin mutane. Haka duk wanda an ka amince ma da sirri, sirri malam, sirri, an amince maka da sirri, wani ya asirantar da magana da kai, to wallahi ka kiyaye. Annabi ya ce duk wanda kaga zai maka magana, da zai ma magana yadda ga dan diddi ba, to yana nufin wannan magana sirri ce, kar ka bayyana ta. Amma yanzu kaga sirri ya zan ana watsa shi ga hinan, shi yasa fitina ta yi yawa cikin al'umma, tashi hankali yayi yawa, yaƙe-yaƙe yayi yawa, ƙiyayya ta yi yawa, saboda akwai abin da baka so a bayyana sai wani ya faɗa ma wani, ko ba haka ba? Sai ga ƙiyayya ta shiga, sai ga gaba ta shiga, sai ga an shiga yaƙe-yaƙe. To walle a ɓoye sirri. Ku diba, saboda bayyana sirri Allah ya karantar da mu abin da ya faru da ummul mu'minina, yanda annabi asirantar da magana da ita. Ba yadda Allah faɗi ba: wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arada wa arahu arada an ba'd falamma nabbaha bihi qalat man anbaka. Ka gani? To wannan mina yake karanta da mu. Ai duk wasu abu yana abin yana faruwa da annabi ko ya faru da iyalin annabi, saboda me? A karanta da muhimmanci abin. Ai kaga yanzu abin da ta faɗi aibi ne? Ba aibi ba ne, amma saboda sirri ne sai Allah ya ce ta bayyana mi? Ta bayyana sirri. Ashe sirri abin kiyayewa ne. Shi yasa dan uwanka idan sirri da kaka kiyaye. In abin da zan na cin amana ne, to wannan shi baka yarda cewa ni ban doka ba, wani ban doka ba. Yana mun fahimta, akwai abin da ba a yarda, amma akwai magana da kai da kanka da mutum ya zo ya faɗa mai ita, magana ce mai muhimmanci, ko ba haka ba? Kar ka bayyana ta. To haka duk wanda an ka amince ma dukiyar mutane, an amince ma da dukiyar mutane, ka kiyaye, saboda kaga abin da zai faruwa ini na alkiyama. Sai an ɗaga yaudara ta mutum, a ce ga yaudara, a ce hazihi, wannan da kuke gani, gadaratu fulani bin fulanin, ita ce yaudara wani ɗan ne. Allah ka kare mu. Na'am, ya ce an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, Allah ya ƙara mai da shi da babansa. Abdullah dan Umar ya ce sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace anna imra'atan, lalle wata mace, wujidat, an tarar da ita, fi ba'd maghazin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sashen yaƙoƙin da annabi yayi, an tarar da ita maqatulatan, an kashe ta. Wata mace an ka tarar da ita daga cikin sashen yaƙoƙin da annabi yayi, ga ta an kashe ta. Misali yaƙoƙin da annabi yayi, to sai wani yaƙi da an sai an tarar da ga wata mace cikin wanda an kashe haddawa hadda mace. To annabi yana gani, fa ankara annabi sallallahu alaihi wasallam qatala nisa'i wasibyan, sai annabi ya kyamace, ya hana duk an ta yaƙi kar a yi sake a kashe mace, a kashe mata ko a kashe yara. To wannan hadisi abin da bayyana kenan, amma wasu hadisai kuma ƙari, hatta tsohi ba a kashe su, hatta ka iske mutane cikin coci coci su ba a kai musu hari, ba a kashe su. Ku diba adalcin musulunci. A iske Kirista ko Yahudu suna ibada cikin ɗakin su, an ce kada tabe su. Tsohi kar a taɓe su, mata kar a kashe, yara kar a kashe. Wasu maluma sun ce sai hoyan ga sun ɗauko makamai, mata sun ɗauko makamai sun ƙware ma ta'addanci ko tsohi ƙwararri na. Amma kawai ga tsohi a kashe su, wannan shari'a ba ta yarda ba. Kuma annabi ce an kashe kahiri kar a ƙetare iyaka. Wala ta'tadu wa qatilu fi sabilillahi, wa qatilu fi sabilillahi wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Kaga cikin yaƙin da an ce ma ku cikin hayya Allah, Allah ce kar ku ƙetare iyaka, saboda Allah baya so masu ƙetare iyaka. Yana cikin ƙetare iyaka annabi ya ce a kashe mace ko a kashe yaro ko a kashe tsohi ko a iska mutane cikin coci su a kashe su, ko bayan an kashe kahiri a yanke mai kunnai, ko bayan an kashe mutane a ƙone gari, a ƙone gidaje, a ƙone itace, a karkashe dabbobi, duk yana cikin ƙetare iyaka. Mun fahimta ko? Na'am. Yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu, sai ka dan kula da can dan ina dibin ta ashe ta cika. Yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara mai yarda. Yace anna Abdurrahman bin Auf, lalle Abdurrahman na Auf, wa Zubair bin al-Awwam, da Zubair dan Awwam, shakawa al-qamla ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shakawa, sun kai ƙara, sun kai ƙara ko sun kai koke, za a cewa sun kai koke, sun kai koke, sun kai damuwarsu, duk ma'ana guda ce. Sun kai damuwarsu ga annabi ta me? Alƙamla. Alƙamla ita ce kamar ka ce ƙeya, ko kuma irin rashin lahiya na ƙeƙen jiki. Ƙeƙen jiki, mun san ƙeƙen jiki. To an ta yaƙi ne sai sun kawo wannan ƙara ga annabi, ƙeƙen jiki ko wannan ƙeya, duk dai ma'ana guda ce. Kadiba ta yadda ake yi wa jihadin da ake yi, sai a yi wata da watanni ana jihadi. Wahalhalu daban-daban ake haɗuwa da sojan jihadi. Shi yasa komai yana iya faru. Yanzu ga sun kawo koken abin da yake damuwarsu, in ka ɗauka ƙeya ko kuma ka ɗauka abin nan ƙeƙan jiki. Shi kai ne malam abin da ya fassara kenan, ya ce anil hikkati, an ce hikka shine ƙeƙan jiki. Sun kai ƙara ƙeƙan jikin da yake damu su, an ta yaƙi suna fama da ƙeƙan jiki. Sun kai wannan ƙara ila ko ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi gazatin lahuma, cikin wata gazwa da sun kai. Farakhasa lahuma, sai annabi ya rangwamta musu fi qamisil hariri, a cikin riga ta hariri. Tawahi na hariri. Kun san riga ta hariri, tawahi hariri suna maganin wannan. To sai annabi ya rangwamta musu. Kenan tawahin hariri kaga Allah ya haramta su ko? To amma gashi lalura ta sa su wasu an halatta musu. Saboda ad-darurat tubihul mahdurat. To sai annabi ya rangwamta musu. Wannan Abdullahi Anas dan Malik ya ce wa ra'aytuhu alaihima, na ga wannan riga gare su suna sare ita. Sai an ka musu riga, kamar misali a ce bana bako bako ko irin riga ta ciki da sun sa sun kawo story da sama. Saboda me? Kenan tana haɗuwa da jikinsu, tana musu maganin wannan ƙiƙai. In ma mu ɗauka ƙeya ce, to tana kashe su, tana kashe ma misali kenan ƙwarin nan na ƙeya. Na'am. Yace an Umar bin Khattabi, an karbo daga Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Umar ya ce kanat amwalu banin Nadir, dukiya Ta Banun Nadir ta kasance mimma afa Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan dukiya ta Banun Nadir ta kasance daga cikin abin da Allah ya baiwa shi ga annabi. Mimma lam yujiful muslimuna alaihi bi khailin. Tana daga cikin dukiyoyin da musulmi ba su kai hari akan ta ba da dawaki. Idan musulmi sun kai hari, sun kai yaƙi al'umma, to abin da za a samu ya zan mi, ya zan ganima. Amma abin da ba a same shi ba ga yaƙi, ya zan alfai'u. Ai shine Allah ya bayani cikin suratul Hashar. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin. Ko ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khailin wala rikabin walakin Allah yusallitu ala rasulihi man yasha. To shine nan ya ce wannan dukiya da anka samu yana daga cikin mimma lam yujiful muslimuna, yana daga cikin abin da musulmi ba su kai hari alaihi akan shi ba bi khailin da dawaki, ba dawaki an kawo an ka yake su, wala rikabin, haka ba raƙumma an kawo ba, shine rikabin, ba a hau raƙumma ba. A gani abin nan kyauta ce, baiwa ce wadda Allah ya yi, an ka kewaye su ba tare da an yaƙe su ba, sun ka ba da kai bori ya hau. To duk abin da an samu nasu yana da cikin abin da Allah ya ma annabi baiwa da shi. Wa kanat, wannan dukiya ta kasance li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta kasance ga annabi khasatan, keɓance ta annabi ce kawai. Allah ya ba da ita ga annabi, sai yanda annabi ya yi da ita. In cikin ta annabi ya ɗauka ya ba wani da wani da wani. Aisha sa Allah ya ce ma ata kuma rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu, duk abin da annabi ya ba ku in bai ba ku ba ku hannu. Kar ka ce kaza ni ina so ba abin ba, ba na kana ba na shi. Mun gane ko? To wannan dukiya fa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kasance ya tazilu, yana keɓancewa daga cikin wannan dukiya abin da zai kasancewa nafaqata ahlihi, abincin iyalinsa sanatan shekara guda. Sai a yi total abin da ke isa annabi shekara guda, sai a keɓance shi. To kun ga ai wannan hadisi suna cikin hadisan da suke kawo dalilin cewa idan mutum na da dukiya yana iya aje abinci. Sai abinci cikin gida irin yadda yan bariki ga yi ko? Ai economy. Sai abincin kana dan ci a hankali a hankali. Kuma shi ya nuna kenan ashe ana tana da abinci saboda gobe, ko ba haka ba? Kenan fahimta ta so Abu Zar al-Ghifari. Shi Abu Zar al-Ghifari abin da akwai a kashe shi. Gobe kawai a tarbi gobe. Gobe ta zaka balle kai batunta. Dan me zaka aje abin gobe? Shi fahimta ta har ya mutu yana da wannan fahimta. Abin da samu baki yau ne. Kuma saboda yaqini ne da Allah ya tashi gobe ya samu. To kai amma in kai irin wannan yaqini gaba irin nashi ba ne. Ka iya zargin kanka. Ka ce wallahi ina da dai abina na tsada wallahi. To shi kaga haka yake yi. To summa baya annabi ya ɗebe abincin shekara na iyalinsa. Summa yaj'alu ma baqiya, sai annabi ya aje abin da ya ragowa. Sai annabi ya saya abin da ya ragowa fil qura'i, a cikin qura'i. Ma ma'ana qura'i? Ma'ana a cikin sayan raƙumma na yaƙi ko sha'anin raƙumma. Duk da yanke fil qura cikin sha'anin raƙumma ko saye ko ciyar da su, duk ma'ana zai ba kenan. A wasilahi da sayan makamai yaƙi. Saboda me? Uddatan fi sabilillah, saboda yin tanadi cikin hayya Allah. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duka sai annabi ya tana da wannan fi sabilillah azza wa jal, a cikin hayya Allah mai girma da rinjaya. Abba ya ce lokaci yayi. Kenan insha Allah sai darasi na gaba insha Allah za mu kai ƙarshen wannan littafi insha Allah. Dan na so yi mai cin kaca wani gaba ciwa. Kenan ƙara ta a hankali wani sati sai a iso, ko ba haka ba? So muka yi mun ƙare shi sai mu biye da littafi babban shi, shine Bulugul Maram, ko ba haka ba? Ko ya kuke gani? To yawwa, dan wal amru ilaikum. Eh, insha Allah kenan in muka ida sai mu sa Bulugul Maram, saboda dukkan ma abin nan abu guda ne kamar wa da kanina. To darasi na nawa za mu tashi? 52 kenan littafin insha Allah zai samu darasi 52. Na'am. Malam sani sai kun tana da mu in mun sauke wannan littafi.
Ko suna za a gani, me za ka dawo mana da gidanka? Da abin da makaranta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Eh, da yawa sun ce ana ta karatu na hikimatun min tarihi, ba su labari wanda ake yi gobe, ko har an kai da na nawa ma? Darasi na 20 da wani abu. Kaga littafi na shi ma mai muhimmanci wanda zai karantar da mu tarihin wannan addinin namu, yana ƙara taimaka mana cikin sanin rayuwar sahabba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi kai ne Annabi, iri yanda sun gudanar da rayuwarsu. Na'am. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu ba da addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, gafarta mu iyayen iyayen mu, don musulmi da sun ka riga mu Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. Babanmu nan makwabcinmu ya rasu, Allah shi ya mai uban su Idi wannan mai shago wanda aka yi sanda tawiliya, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta. Da sarwan musulmi gaba ɗaya, mu da mun kai sarwa Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu. Allah karɓi rayukan muna musulmi, Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Allah karɓi rayukan muna musulmi, Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.